Zalmalolan ango baya tashi, in ji Sayyada Sadiya Haruna.
Gaskiya an samu matsala sosai fa, ba kaɗan ba fa. An tada hankalin al'umma a ce wai shi sarkin kwaltan gaba ɗaya na ba ma fa Kano kawai ba fa.
Sarkin marke ba?
Eh, sarkin marke, sarkin kwalta, sarkin komai da komai ma na arewa gaba ɗaya, ba jihar Kano kawai ba, a ce kuma me ta kira abin ma?
Eh, komai da komai. Wai zalmalolan shi ba ta tashi.
Wai zalmalolan shi ba ta tashi.
Abin da ya bani mamaki shine zalmalolan shi baya tashi, ita kuma sana'anta shine ba da maganin abin nan.
Eh, okay, gaskiya ne, tunda ita maganin maza take siyarwa. To me yasa mijinta kuma sai ba za ta iya mishi magani ba? Anya akwai ƙanshin gaskiya a wannan magana kuwa?
Ai a cikin wannan maganganun da matan nan ta yi, ta nuna renin hankali da rashin tunani da komai da komai. Kai, abin da zai fi mata kyau ko?
Gaskiya har da rashin ƙwarewa a ciki, tunda ko ƙaryan ma bata iya ba kenan.
Ka san da abin da zai fi mata kyau ne?
Eh,
Da bata je wannan interview din ba. Kuma ka san ta je interview din, in ka kalli interview din za ga ta je ne, ko interview ne ko show ne za a ce.
gaskiya da zai fi. Ka san ni ban wani tsaya na ga interview ɗin ba, eh.
Show din Hadiza Gabon nan, ni na kalle shi a ƙarshe. In ka je show din, in ka kalli show din zaka ga gabaki ɗaya ita ta je don ta bata ma G-Fresh suna ne ma, ba wai ta je don ta yi wani abu ba. Ta je ta nuna ita ustaziya ce, ta je ta nuna ita sayyada ce. Shi kuma ta nuna ai shi mutumin banza ne, abin da kowa ya ga ya sani.
Okay, da irin da ta ga kenan auren ta kusa da sauransu kenan.
Eh,
So yanzu bari ta je ta ƙara rikirkita mai sunan shi da sauransu.
sosai.
Wa ga mata cewa ɗan adam ma zai iya ɓata sunan mutum kamar G-Fresh? Like,
Mutumin da ya riga da ya nuna shi dan iska ne, shi mutumin banza ne, shi wai
akwai wani ɓata mai suna da zaka iya? Zaka iya fitowa ka faɗi wani abu a kan shi fiye da abin da shi yake fitowa yana faɗi a kan shi a social media?
ba za ka iya ba, ba za ka iya ba.
Like, idan maganan ma irin yanzu abin da zaka iya fitowa a kan shi da zaka faɗa da za a ga ya ɓata shi ɗin, ko ba ka in har ya fito a bakinka, to definitely kai mutumin banza ne, kai ka ɓata kanka da sauransu. A jima irin abun nan daga gurinka ma, like,
Gaskiya kai ka bata kanka, ka ga ka bata abin nan ɗinka.
ya
Gabaki ɗaya ta daburta ma kanta lissafi gabaki ɗaya. Ita ta je ta ɓata mashi suna ne.
Sai kuma ta zo ta tona ma kanta asiri, tun da gashi nan shi ya fito ya zo yana faɗan abubuwan da suke aikatawa a bayan fage, ba fa wai take aikatawa ba, a'a, abin da suka aikata tare.
Ka san wallahi, ka san da me da me ta ɓoye? Gabaki ɗaya ta ɓoye cewa ita mutumiyar banza ne. Ɗaya, ta ɓoye cewa ita mutumiyar banza ne, tana nuna cewa ita mutumiyar kirki ne, wato ba ta marke kenan.
Ko kuma ba a mata marke ba?
Yawa, ba a mata marke.
Eh.
To na biyu kuma ta ɓoye yawan auren da ta yi, ta ce shida ne ko bakwai ne, kamar ta manta.
Oh, har ana iya mantawa da numbers ɗin auren?
Wallahi wai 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 ka kasa da ta yi Putin sai da ta zagi Zango a wajen.
Ka san fa duk fa mutanen da suka eh.
Cewa ta yi a Kannywood gabaki ɗaya Adam Zango ne ake ganin aure sake ko? To it's either ya fi ni da aure ɗaya ko kuma na fi shi da aure ɗaya. Ka ji wani magana ba?
Ya subhanallah. Kai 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 kai.
Wai it's either ya fi ta da ɗaya ko kuma ta fi shi da ɗaya.
Ko kuma ta fi shi da ɗaya.
Ta tona ma kanta asiri gabaki ɗaya.
Ni fa a tunanina ko? Asalin in ka ce me sunan shi ne a wani shashanci da wani rashin mutunci da su waye ko? Da abu ɗaya ne kawai G-Fresh ɗin nan ya fita. Ya fita tunani.
Ya fi ta tunani.
Shi ne kawai abin da ya fita.
Wallahi ya fi ta tunani.
Amma duk wani hauka ne, wani kwalta, wani kwararo, wani wa.
Duk ta fi shi.
Haba, ai bara ma ƙara ba.
Babu, haba.
Nesa ba kusa ba. A ce mace za ta fito fili ta zo tana.
Kana kallanta daga ganin wancan matan, ka san kamar yadda ya faɗa cewa ta girme shi. Ya ce shekaran da 38, daga ganin ta ka san ta kai wannan shekaru.
Eh to ba tana da wani ƙatoton saurayi ba, ɗanta?
Wani mai shekara 13.
Shekara 13?
Shekara 13 ne ko? Shi ma wai yana da yaro.
Ah.
Ai maganganu da yawa sun fito fa.
Oh boy.
Wallahi maganganu da yawa sun fito, wai yana da yaro.
Ya taɓa aure ne shi dama already?
To shi ne bayan ya zo wai ya taba aure ne ko yaya ne, yanda dai ta dai yi Putin cewa ai tana da yaro, yana da yaro, so suna ganin kawai duk abin da ya duk ɗaya ne, yaya aurenta na farko ne ta sami yaron a yanda ta faɗa.
Ok, ta samu yarinya ne ko yaro? Yaro ne mai shekara 13.
Yaro ne 13.
Ai da mace ne wannan, ai da ta isa aure.
To can you imagine?
Yarinya mai shekara 13 kam a ko ina a duniya kam ai.
Can you imagine? Kuma shi ne take ta wa'annan shiriritan.
Eh.
Ga ta nan wai sai daga baya aka zo aka tona mata asiri cewa aurenta tara.
Ga maman yana kallon ta kenan.
Kuma gaskiyan shi, ka san inda magana da ya da na ji daɗi, ya ce babu namijin da zai yarda ya auri mata duk yanda ya san yanda suke da ita. Babu duk yanda ya san yanda take da lalaci, babu wanda zai yarda ya auri mata sannan bayan ya aure ta ya dinga ganin wanda suke abubuwa da ita da yana zuwa gidansu kuma. Babu ai.
A'a, gaskiya ina ba yanda za a yi.
Hakan ya faru ba zai taɓa iya faruwa ba ne.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. To wannan maganan da yana wannan maganan, yana fara magana da wannan maganan, nace gayan nan ya fita hankali ma nesa ba kusa ba.
Ko a cikin Yahudawa da sauransu, normally bayan da za a iya kasance wai ka auri matanka, sannan kuma wai sai mutanen da suka saba sakarci da shashanci da aikin da an san cewa ba aikin Allah ba ne a da, wai sannan ka riƙa ganin ta suna rabanta, sannan kuma wai ka ce wai ka bar su, wai kai babu ruwanka a ciki.
Wai kuma ka bar su.
Like ina a arewa dai kan babu wannan ɗin.
Kuma kuma yanda ya Putin gaskiya ya so ya fitan musu da project mai kyau, saboda ya so a ce su ne couple ɗin arewa.
Ya da za su riƙa irin couple videos ɗin nan ba?
Dan ya ga cewa dan ya ga cewa babu wa'ansu 'yan arewa suna son wani abu sabo, so ya so ya ba su wani abu sabo no, in the sense that in suka zama couple din za su tashi sosai. Wannan endorsement din da ake ba ma 'yan kudu, in za a ba su talla ko a arewa ne za a yi talla, za ka dan kudu ne ake sakawa, saboda babu wa'ansu influencers din da suka tashi a nan.
Eh, babu, babu.
Sai kaga ana ba su. To abin da ya so kenan nan gaba su zo suna ansa, amma ita da shike already dama abin da ya sa ta yi aure guda tara kamun nan shine halin da ta zo ta nuna gaba ki ɗaya.
Gaskiya yanzu kaga asalin dalilin da yasa ta yi aure har guda tara kenan.
Eh, akwai wanda nake ganin suna faɗa, akwai wanda nake ganin suna faɗa kuma it makes sense, amma it doesn't make sense to some extent.
Ya.
Wai cewa tun da dai tana da kuɗi kuma G-Fresh ya nuna cewa shi mai kwaɗayi ne, da ta natsu da ta yi controlling ɗin shi sosai.
Eh. Da ta natsu da ta yi controlling ɗin shi. Nawa ne kuɗin nata normally like?
Da a ce ta tsaya. To daga baya kuma shi sai ya zo ya ce wannan maganganun suna tawo ne kamun a saki bidiyon shi.
Ya. Eh.
Daga baya kuma shi sai ya zo ya fasa cewa gabaki ɗaya ma riban da take samu a shagunan ta gabaki ɗaya bai kai 10,000 ba. Kuma kai ka san ko daga tallan sola abin da ban Allah ne yake haɗa ba kaɗan ba ne.
Kai, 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 kai. Gaskiya no, zancen ta fi shi kuɗi wani ban ce ba ta fi shi kuɗi ba, ka gane, amma zancen ta yi controlling ɗin shi wai da kuɗi, ka gane, ko da ta fi shi ɗin ba ta mai wannan ninkawan ba, ta ninka shi ya kai so 100 ne, za ta iya ba shi kyautan kuɗaɗen da ya fi abin da ya mallaka gaba ɗaya a rayuwar shi, za ta iya cirewa daga account ɗinta ta sandin mai irin wannan abin.
Bata mai bata ninka shi ba. Ba za ta iya ba. Ƙarya take, ba za ta iya ba, sai da maganin wannan take. Kuma har ya gaya mata ma wai su mai da wajen supermarket saboda za a fi cin riba. Daga maganganun shi zaka gane gaskiya yake faɗa zalla.
Ya ma fi ma business wannan ɗin ma kwata-kwata.
Zallan shi yana da business orientation. Kana jin maganan shi zaka gane cewa yana da business orientation.
Eh, ita kawai.
Sannan akwai wanda suka yi concentrating akan looks in G-Fresh. An saba ganin G-Fresh da filter.
Gaskiya an saba ganin G-Fresh da filter. Ni ka san menene na lura da wannan din ne, na ga fuskan shi da ya kaman drum irin yayi wani gum.
Kuma tun shi dum dum.
Eh, wallahi sai na gan shi kamar shi ya haɗe.
Ka san wani su suka lura, duk wanda bai lura ba ma ya je ya lura da kyau.
Eh,
Nan ɗin shi daidai nan knuckles ɗin shi.
eh,
Ina irin idan mutum ya yi bleaching da zaka ga yayi baki.
haka wai wannan din shi.
Haka wajen yayi baki, har wa'yansu suke cewa wannan lalle ya sa ne ko menene, ana ta tsokanan shi yanzu da abin.
Ya subhanallah, ya subhanallah. To duk ma dai ba wannan ba tukunna. Wai Sadiya Haruna aka Sayyida, waya ba ta Sayyidan nan ne ma tukunna? Ni fa akwai mutane da yawa fa da nake gani da suna Sayyidan nan fa, da idan na gani fa abin fa sai ya zo ya koma, tun ina gani ina mamaki har abin ya zo ya koma yana ban takaici, ya zo ya koma yana ban dariya. To yanzu sunan ma tausayi ya koma yana bani.
Ka san sai yanzu tunanin yake ka san sai yanzu tunanin yake zuwa kaina? Waye ya bata wannan sayyadan?
Amma kai yanzu baka ga sayyada wanda suna baka ni sunan, wai menene ɗin sunan nan ne?
Na gansu da yawa, wallahi na gansu da yawa, yanzu tunanin yake zuwa kaina.
Eh, sai kaga sayyada ce wai sunanta sayyada, amma kuma abin da kuma take aikatawa, that is a ɓoye da a zahiri ɗin, like sai in ga wai sayyadan nan bai kamata ya zama wani suna ne ma mai ɗan ko da bai da daraja dai zama yana da ɗan mutunci at least.
Kai. Ya gaskiya bai kamata a ce a dinga barin kowane kwalta, kowane mahaukaci, kowane ɗan iska yana ansa irin waɗannan sunayen ba. Bai kamata ba kwata-kwata.
Eh to duk da dai kaga mu maybe ba mu san sunan ma'anan suna sayyidan ba, saboda dama wannan abu ne na aƙida ko ba haka ba, sannan kuma kaga mu ba ma sa ma wannan ɗinmu ‘ya'yanmu ko ƙannanmu suna sayyada, so ban san me yake nufi ba, amma ni a tunanina kaman akwai wani mutunci ko wani daraja, wani kima a tattare da wannan sunan.
Akwai mutunci ya kamata a kare mutuncin sunan. Wai ko dan tana waƙoƙin yabo ne kawai shikenan sai ta zama sayyada, kuma sai ta dinga iskanci kuma a bayan fage. Menene haka?
Waƙoƙin yabo take yi?
Ai ta zo ta koma waƙoƙin yabo ai.
Ita sayyadan nan?
Eh,
Wa take yabo?
manzan Allah.
Oh, ya subhanallah.
Wai tana yabo manzan Allah ne kuma take irin wannan halayen.
Ya ya Allah. Shine ita kuma irin image inda za ta riƙa portraying ma duniya kenan? Irin abin da za su
Wai tana yabon manzan Allah kuma tana sai da kayan marki.
Wani ya kamata a ce idan ma ka ce kai yanzu yaban za ka fito kana yi publicly, Ko dan ka kare tarbiyan yara, bai kamata a ce wasu words kuma su iya fitowa daga cikin bakinka ba, tunda ana ganin ka at least kaman kana da hankali.
Fitowa daga bakinka ba. Wallahi, wallahi.
Yaran nan suka ɗauke ka kana da hankali, sannan kuma ka zo kana wasu irin abubuwa wanda they are looking up to you, suna so su riƙa imitating ɗin ko wani abu, ya zai zama.
Ni babu wanda nake tausayi kaman wanda ya aure ta jiya ne ko shekaran jiya ne.
Eh, na gan shi wani ɗan wannan young guy haka.
Wai ta aure shi, to yanzu dai ya cika 10, aka ce to Allah sa 10 kenan. Amma wancan matan ina tabbatar mata ba za ta kai ƙarshen shekaran nan ba.
Za ta ƙara fitowa wai?
Za ta ƙara fitowa.
Kai, gaskiya ta tsaya a can, saboda mu ba ma buƙatan irin ta a social media.
To ta kai shekara 38 kina wannan haukan?
Ko da ke za ta kai.
Full at 40 fa kenan.
Eh, sosai. Ai full din ma dama daga 30 yake fara, da kara ne yasa aka ce full at 40, amma idan kaga ka kai 30 kana sakarci.
Kawai ka riga da ka shiga uku ga baki ɗaya. Yanzu dai sai da Sadiya Haruna ta shiga uku, shi dama G-Fresh already mun riga mun san meye matsayin shi.
A shi dama shi bai fito ya ƙarya ya ce ba haka ba.
Ya faɗi gaskiya, na ji daɗi wallahi, yana da gaskiya tun da ya zo kuma ya ce komai gaskiya zai faɗa.
Gaskiya ne. Ai shi G-Fresh abu ɗaya ne kawai, an san shi fa da wasu abubuwa, an san shi da kusan komai da komai, amma kaman ba a san shi da ƙarya ba zan ce.
Ba a san shi da ƙarya ba.
Eh.
Allah ya sa mu dace.